To, assalamu alaikum warahmatullah masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda muke kullum faɗa muku, ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sabon shirye-shiryenmu da za mu ɗora.
Tausaya min ki dakata ki saurare, ke nake so da gaske babu sauyi.
To, yau dai wata sabuwa ta sake faruwa, na haka muka gaizo domin faɗa al'umma abin da yake faruwa a halin yanzu. To dai fitaccen mawaƙin nan Dauda Kahutu Rarara ya yi wata sabuwar waƙa, wacce waƙar nan ta riga ta bazama a gari, har ma al'umma da yawa sukan yi tir da wannan waƙa, domin su fa sun ce ba su ga wani jagaba ba sai Ubangiji, shi ne kaɗai jagaba. To, ta bakin Dauda Kahutu Rarara ya mai da martani akan wannan batu da mutane suke ta yi akan cewar jagaba shine Ubangiji.
Kai kaɗai tilo jarumi gwani gun tsafta.
To, Dauda Kahutu Rarara ya ƙara da cewa duk wanda ya saurari wannan waƙa tashi a farko ya faɗa wa duniya cewar ai Allah shine gaba, sannan ya ci gaba da abubuwan da suke a cikin waƙoƙinsa na ta wannan waƙa ta jagaba. Duk da dai ta wani ɓangare in aka ɗauki maganar tasu, mutane suna ganin kamar Tinubu ne ba a so, da haka aka fake da Rarara shi a tashi fagen kenan. Shi kuma mawaƙi Rarara ya ce shi dai bai ga a ta cewa ba, domin shi kawai kasuwancinsa yake yi, domin duk jam'iyyar da ya so zai je kuma zai wa aiki, kamar yadda ya yi wasu jam'iyyun a baya, yanzu kuma baya tare da su. To, don.